Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, sai kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar harin jirgi maras matuƙi da Ukraine ta kai ya faɗa kan wani kamfanin haɗa makamai a ƙasar Rasha. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta yi bincike kan harin da jirgin sojin ƙasar ya kai kan wani kanti na bakin teku da ke makare da al'umma a Gaza. A Najeriya kuwa, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasar ta yi barazanar shiga yajin aiki muddin gwamnati bata daidaita tsarin biyan mambobinta albashi ba.
Yau 1 ga watan Yuli ba ma'aikacin jami'a na gwamnatin tarayya da ya karɓi kuɗi tun daga Novemba. Kullum ana biyan albashi ne bayan sati 2 da shigar sabuwar wata. Ban san me laifin da muka yi ba.
To a nahiyar Turai yanayin zafi ne ke ƙara tsanani a yankuna daban-daban, lamarin da ya tirsasa wa al'umma ɗaukan matakan neman sauƙi.
Mutane da yawa yanzu sun koma aiki ta gida, wasu kuma zaka gan su ba sa iya zama a gida ɗin, suna ta fitowa domin neman inda za su samu sauƙi. Yanzu in ka je ƙarƙashin bishiyoyi zaka ga mutane kamar fari sun bazu, wasu sun cire riga, wasu sun cire wando, duk gashi nan dai.
Za kuma mu ji yadda gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin maido da alaƙa tsakaninta da ƙasashen Turai. Amma kafin mu ji ga rahotannin, zan haɗa ku da Ahmad Kabo Idris wanda zai karanto labaran duniya.
Ukraine na ci gaba da kai hare-haren jirgi mara matuƙi kan masana'antar ƙera makaman Rasha mai nisan kilomita 1,000 daga babban birnin Moscow. Shugaban yankin ya tabbatar da cewa harin da aka kai ya shafi ma'aikatar. Ya ƙara da cewa mutane uku ne suka mutu yayin da wasu 35 ke kwance a asibiti. Masana'antar ta Kupol ta shahara wajen ƙera garkuwar kariya daga harin samarin samaniya. A gefe guda kuma Rasha na ci gaba da kai hare-hare sassan Ukraine, wanda ya haɗa da birnin Kamiski. Rundunar sojin Isra'ila ta ƙaddamar da bincike kan hare-haren da take kaiwa ko kuma ta kai bakin tekun Gaza a ranar Litinin kenan, wanda ya halaka akalla mutane 24. Ta ce ta kai hare-haren ne kan mayaƙan Hamas a daidai lokacin da wajen ke cike da hada-hadar jama'a, kamar yadda hotunan da ke nuna gawarwakin maza da mata da dama a ƙasa, yayin da wasu kuma suka jikkata. Harin ya kuma lalata wani ɓangare na ginin wanda 'yan jarida da 'yan fafutuka da kuma mazauna yankin ke amfani da shi. Jirage da tankokin yaƙi na Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a arewaci da kuma kudancin Gaza, inda rahotanni ke cewa sun lalata gidaje tare da raba dubbai da mahallansu. Hukumomi a babban birnin Indiya Delhi sun dakatar da siyar da man fetur ga motocin da suka tsufa a yunkurinsu na daƙile matsalar gurɓatar yanayi a ƙasar. Tuni gwamnatin ƙasar ta hana amfani da motoci masu amfani da man fetur da suka haura shekara 15 da ƙerawa waɗanda suka haura shekara 10, su ma waɗanda suka haura shekara 10 kenan masu amfani da man dizal a Delhi. An bayyana birnin a matsayin ɗaya daga cikin masu fama da gurɓacewar yanayi a duniya, inda yake cike da wari da kuma hayaƙi da ke turnike sararin samaniyar birnin.
From November, the ban on fuel sales will be extended to the suburbs of the capital.
Wakilin BBC ya ce daga watan Nuwambar bana za a faɗaɗa dokar zuwa wasu sassan wajen babban birnin. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Turkiyya sun kama sama da mutane 120 a Izmir, wani yanki da jam'iyyar hamayya ta CHP ke da ƙarfi. Kaman nasu dai ya biyo bayan wani bincike da ake gudanarwa akan zargin cin hanci da rashawa.
157 arrest warrants were issued on corruption charges this morning.
Wakilin BBC ya ce umarnin gwamnati ɓangaren shari'a kenan ya ba da izinin kama mutane 57 da ake zargi da cin hanci da rashawa. Wani ɗan majalisa na jam'iyyar CHP, Murad Bakan, ya ce ɓangaren shari'a na aiki akan umarnin da aka ba su, zargin da gwamnatin Turkiyyan ta musanta. Rundunar sojin Mali ta ce wasu da take zargi 'yan ta'adda ne sun kai wasu jerin hare-hare kan sansanin sojinta. Harin ya shafi sansanin soji na kudancin birnin Kayes da kuma ƙarin wasu birane huɗu. Mali da wasu ƙasashen yankin Sahel sun kwashe shekaru suna yaƙi da 'yan tayar da ƙayar baya masu alaƙa da ƙungiyoyin IS da Al-Ƙa'ida. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne wata jarida da ke bibiyar ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'addan ta rawaito sojoji sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar a gabashin Mali. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Ahmad Kabo Idris kenan ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta yi bincike kan harin jirgin sama wanda aka kai jiya kan wani kanti na gefen teku da ke Gaza, lamarin da ya yi sanadin kashe aƙalla mutum 24. IDF ta ce ta kai hare-haren ne kan 'yan ta'addan Hamas da dama. Sai dai kamar yadda aka ruwaito daga birnin Jerusalem, mutane da dama sun yi Allah wadai da harin na jiya kan kantin wanda ke cike makil da al'umma. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Hotunan da aka nuna daga hare-haren jiya a kantin Albaka a birnin Gaza sun nuna yadda aka kashe mutane da dama, maza da mata, galibinsu masu shekaru da kuma waɗanda suka samu munanan raunuka. Kantin da kuma wurin zaman shakatawar da ke bakin teku cike yake da mutane a lokacin da Isra'ila ta kai hare-haren saman. Rundunar sojin Isra'ila ta IDF ta ce ana ɗaukan matakai domin takaita adadin fararen hulan da ake kashewa, duk da cewa kusa gine-ginen duka sun ruguje baki ɗaya bayan harin. Yayin da suke cewa suna kan bincike, sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare ne kan Hamas ba tare da wasu cikakkun bayanai ba, da kuma adadin mutanen da ke kantin da suke zargi da kuma waɗanda harin ya ritsa da su. Ana dai ci gaba da samun karuwar kiraye-kiraye daga ƙasashen duniya kan buƙatar tsagaita wuta a Gaza. Sannan akwai matuƙar damuwa kan matsalolin jin ƙai. Sama da ƙungiyoyin agaji 130 ne suka yi kira a yau na kawo ƙarshen ayyukan gidauniyar agajin nan da Amurka da Isra'ila ke marawa baya, sakamakon yadda ake kashe ɗaruruwan fararen hula da ke fita karɓan abinci a cibiyoyin da suke aiki. Ana cewa ana aikata kisan rashin imani akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta sanar da cewa dakarun Operation Haɗin Kai da ke aikin samar da tsaro a arewa maso gabashin ƙasar tare da jami'an tsaron haɗin gwiwa na JATF sun halaka mayaƙan Boko Haram da ISWAP guda 10 bayan wata fafatawa da ta gudana tsakanin hanyar Ran zuwa Gamboru da ke iyaka da ƙasashen Chad da Kamaru. Haka ma runduna ta biyu ta Operation Haɗin Kai a jihar Borno ta kashe mayaƙan ISWAP biyu tare da daƙile shirin mayaƙan na dasa nakiya akan wata babbar hanya da ke jihar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar wadda daraktan watsa labaran rundunar sojin Najeriya Manjo Janar Marcus Kangye ya fitar a jiya Litinin ta bayyana cewa dakarun da ke aikin samar da tsaron a yankin na arewa maso gabashin ƙasar sun yi amfani da bayanan sirrin da suka samu ne, abin da ya kai ga nasarar kawar da mayaƙan na Boko Haram. Bayanin ya ce rundunar ta fafata da mayaƙan waɗanda suka ɗaura haramar ci gaba da mamaye garuruwan da ke maƙwabtaka da yankin tafkin Chadi, sai da dama sun tsere tare da watsar da makamansu. A cewar daraktan watsa labaran rundunar sojin, a yanzu haka ana ci gaba da bin sawun sauran mayaƙan da suka tarwatse a daji. Haka ma a wani lamari mai kama da wannan, rundunar sashe na biyu na Operation Haɗin Kai sun bayyana samun wata nasarar kashe wasu da ake zargin mayaƙan ISWAP ne guda biyu waɗanda ke ƙoƙarin dasa abubuwan fashewa akan wata babbar hanyar da ke jihar Borno. A cewar bayanin rundunar sojojin, ta yi wa mayaƙan kwanton ɓauna ne lokacin da suke ƙoƙarin dasa nakiyar tare da buɗe musu wuta, abin da ya sanadiyar hallakar mayaƙan na ISWAP biyu, yayin da sauran suka tsere da raunin harbin bindiga a jikinsu. Haka kuma bayanin ya ce an gano makamai da suka haɗa da bindigogi biyu ƙirar AK-47 da tarin albarusai da babur ɗaya da jibgin abubuwan fashewa da kuma wasu kayan aikin fasa tituna da mayaƙan ke amfani da su wajen bizne na kiyoyin. Kazalika rundunar sojin ta ce matakin gaggawa da dakarunta suka ɗauka na daƙile ayyukan mayaƙan ya taimaka ba wajen kare fararen hula da sojoji daga harin ba kaɗai, har ma da hana mayaƙan da Boko Haram da ISWAP ci gaba da amfani da hanyar da suke yi wajen kai hare-haren su. Rundunar da ta kuma sha alwashin tabbatar da ci gaba da sintiri a daukacin yankin da zimmar daƙile ayyukan kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Yankin arewa maso gabas dai ya kwashe shekaru da dama yana fuskantar farmakin mayaƙan Boko Haram da ISWAP waɗanda ke sake dawo da hare-haren su a 'yan watannin nan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, amma kan wani batun na daban, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta SSANU ta yi barazanar shiga yajin aiki muddin gwamnati ba ta daidaita tsarin biyan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jihohi ba. Ƙungiyar ta koka kan cewa ana biyan sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya albashinsu a kan kari, yayin da su kuma ake masu jinkiri. Shugaban ƙungiyar, Comrade Muhammad Haruna Ibrahim, ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Mun zauna ne muka tattauna ƙorafe-ƙorafenmu da muka miƙa gwamnatin tarayya game da matsalolin da ma'aikatanmu suke fama, misali kamar rashin biyan albashi a kan lokaci kamar yadda ya kamata a dinga biya.
Mun fahimci cewa a kowane wata sai an biya dukkan sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya kafin ma'aikatan jami'o'i su samu. Kuma a wasu jami'o'in jihohi, gwamnatin jihohi ba ta biyan albashi akan lokaci, wasu ma har akan yi watanni 2 zuwa 3 ko fiye kafin a basu albashi. Banda wannan kuma akwai kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa saboda sake duba kundi da aka taɓa yi na shekara 2009. A wannan kwamiti ɗin wadda shi Alhaji Ali Ahmad yake shugabanta, ya kamata a ce bayan an sake kaddamar da wannan kwamiti mu zauna da su mu tattauna, amma tun da aka kafa kwamiti yanzu fiye da wata 6 ba a sake zama ba. Dukkan ƙorafe-ƙorafen da aka miƙa har yanzu ba a yi komai game da su ba. Banda wannan kuma akwai albashinmu na watanni 2 da gwamnatin tarayya ta riƙe saboda yajin aiki da aka yi a shekara ta 2022 wanda ba a biya ba.
Shi wannan taro naku, bayan kun fito da irin waɗannan matsaloli, wani mataki kuka ɗauka don ganin cewa an cika muku wannan buri naku ko waɗannan buƙatu naku?
Matakan da za mu ɗauka dai wanda muka riga muka ɗauka shine dama idan muka gama wannan taro ba mu samu maslaha ba, muna da a cikin kundinmu akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi. Misali, za mu iya cewa ma'aikatanmu su daina zuwa aiki, wato yajin aiki kenan. Za mu iya kuma mu je wajen aikin mu yin aikin mu, kuma za mu iya kuma mu yi zanga-zanga ta lumana. To amma saboda ita gwamnati ta gaya mana cewa mu yi haƙuri kuma sai mun tattauna da shi minista, to ai yana ganin ya kamata mu haƙura ɗin, kuma za mu haƙuran Allah ya da zuwa ranar Juma'a da za mu yi wannan taro. Idan muka yi taron shine fa za mu ji me ita gwamnati take da niyan yi mana. Idan gwamnati ta yi mana abun da muke buƙata, sai mu janye duk wani abun da muka yi niyan yi. Idan kuma bata yi ba, to shi kenan, sai mu san matakin da za mu ɗauka idan muka sake kiran wani taron.
Yanzu ga misali, albashin watan da ya gabata na Yuni an biya ku ko kuwa?
Malam Zaharaddin, albashin Yuni ba a biya ba, yau 1 ga watan Yuli, kuma ba ma'aikacin jami'a na gwamnatin tarayya da ya karɓi kuɗi, ko da malami ne ko kuma ma'aikaci. Kuma ina tabbatar maka tun daga Novemba na shekarar da ta shige kullum ana biyan albashi ne bayan sati 2 da shigar sabuwar wata. Wato misali sai sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya sun karɓi albashinsu da sati 2 kafin mu mu samu. So ban san me laifin da muka yi ba, kuma mun kai wannan korafi ga shi babban accountant general na ƙasa, kuma takardar da suka bamu shine cewa lallai za a gyara, kuma yanzu wata na biyu kenan da ba da wannan takarda ba a gyara ba.
Comrade Muhammad Haruna Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar SSANU a Najeriya. To idan muka je Saudiya, nan gaba a yau ne za a yi jana'izar ɗaya daga cikin attajiran Najeriya a birnin Madina. Gawar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata ta isa Madina ne a yau da safe, kuma hukumomi na ƙoƙarin kammala abubuwan da suka kamata kafin a binne mamacin a makabartar Bakiya da ke gefen masallacin Annabi. Ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Muhammad Idris na daga cikin tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke Saudiya domin jana'izar. Kuma daga birnin na Madina ya yi wa editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ƙarin bayani ta wayar tarho kan halin da ake ciki.
To yanzu an kawo shi mariganyi tun da safe daga Abu Dhabi. An kawo shi, yanzu haka yana birnin Madina, ana ta shirye-shirye, kuma kasan akwai ƙa'idoji da dama da ake cikawa. To ana ta wato bin wa'annan ƙa'idoji ne, ana sa ran Allah yadda zuwa magariba za a yi, an gama sallar magariban Allah ya kai mu za a yi sallar jana'iza san Allah ya kai mu. Duka manyan baƙi da suka zo da Najeriya da tawagan mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda shi mai girma ministan tsaro Alhaji Abubakar Badaru yake jagoranta, wanda hada da ni da kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi da dai sauransu, da manya-manyan kuma malamai da suka zo, duka muna nan mun haɗu a nan wurin. Kuma akwai manyan baƙi da suka zo daga kuma ɓangaren Kano, kuma sauran manyan-manyan mutane da suka zo daga Najeriya. To ana nan dai ana jira, insha Allah ana sa ran in Allah ya kai mu aka yi sallar magariba za a yi wannan sallar jana'iza.
To kamar me ya jawo jan kafa haka? Ina ga tun jiya ake cewa za a yi, za a yi, kuma abin yanzu gasha zai kai magriba.
To ai ka san abu ne ba wai kawai za a ɗauko kawai a zo a ce a yi jana'iza ba ne. A yawanci idan aka kawo mamaci a sunan wurin suna da ka'idoji da yawa, wato ba a cika yadda ba ma.
A mutane kawai dan aka rasu daga wani wuri a ɗauko su a kawo su Madina a zo a yi masu sutura. Hukumomin Saudiya ba sa cika yadda da irin wannan al'amari, amma sun da shi babban mutum ne kuma ya daɗe yana alaƙa da su, kuma ga shi Alhaji Aliko Dangote ya sa hannu, ya sa wato duka abubuwan da ya kamata ya sa, dan tun shekaran jiya ake ta wannan fafutukai da za a yi a yadda ma a zo a yi wannan jana'iza a nan wurin. To amma yanzu alhamdulillah an amince, an ma kawo shi marigayi kamar da na yi bayani, yanzu haka yana birnin Madina ana ta shirye-shirye ne. To wannan cike-ciken ka'idojin nasu ne na ƙasashen na su ƙasar Saudiya duk shi kawo wannan jinkirin. Amma dai yanzu sun amince kuma komai na tafiya daidai, ana sa ran in Allah da idan aka yi sallar magariba za a yi masa sutura.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya kenan Alhaji Muhammad Idris. To yanzu haka a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar ƙarfe 3 ne da kwata. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma kada ku manta za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a kowane lokaci kuke buƙata. To yanzu bari mu tsallaka nahiyar Turai inda al'umma a yankuna daban-daban ke fama da yanayi na matsanancin zafi, lamarin da ya kasance mafi kamari a wannan shekarar. A Birtaniya wurare da dama sun fuskanci tsananin zafi da ba su taɓa fuskanta ba. A Italiya mutum biyu sun rasu yayin da yanayin zafin ke karuwa. A Faransa kuwa gwamnati ta fitar da gargaɗi a yankuna 16 ciki har da Paris babban birnin ƙasar. To akan haka ne na tuntuɓi wani ɗan Najeriya mazaunin birnin na Paris da ke Faransa, wato Mubarak Muhammad, kan halin da ake ciki.
Akwai zafi sosai yanzu, temperature dai yanzu haka ta kai kusan digiri 40, kuma ana tunanin zuwa gobe za ta kai digiri 42, yau 41 ce.
Wato yanayin zafi kenan.
Yanayin zafi eh, don yanzu a kusan makarantu 1,300 an rufe su.
To kamar ya rayuwa ta canza muku tun bayan da zafin ya shigo haka sosai?
Eh, gaskiya rayuwa ta canza saboda mutane da yawa yanzu sun koma aiki ta gida, sannan wasu kuma zaka gan su wato ba sa iya zama a gida ɗin, suna ta fitowa domin neman inda za su samu sauƙi. Yanzu in ka je ƙarƙashin bishiyoyi zaka ga mutane kamar fari sun bazu, wasu sun cire riga, wasu sun cire wando, duk gashi nan dai. Sannan mutane da yawa ba su iya zuwa gurin aiki, wasu sun ɗauki hutu haka nan gashi. Sannan kuma kamar a nan Paris zaka ga hatta abubuwa na yawon shaƙatawa kamar Eiffel Tower ɗin, yanzu maganar da nake ma ita ma an rufe ta, musamman can matakin ƙarshe. Sannan akwai in kawo titina za ga motoci suna tafiya a hankali a hankali, an ce a dinga tafiya kar a wuce 20, wato kilomita per hour.
Tun yaushe ne wannan zafin ya kwararo haka?
Wato dama daga dai jiya ne aka ba da sanarwa cewa da jiya da yau da gobe zuwa Juma'a abin zai tsananta sosai. Za a samu tsananin zafi na misali kwana 3 a jere.
Wani zai ce kamar ku daga Afirka kila kun saba da irin yanayin zafi. Akwai bambanci ne da irin yanayin zafin da ake samu a ƙasashe kamar Najeriya, Ghana da sauransu da wanda kuke fuskanta yanzu a nan Faransa?
Ya gaskiya zan iya cewa babu wani bambanci saboda duka ɗaya ne zafin in ka a ma'auni abu ɗaya ne. Saboda haka abin da za mu ji muna Afirka shine abin da za mu ji a nan. Kawai dai za ka ga mu 'yan Afirka, ko in ce baƙaƙe, mun fi jurewa zafin akan su Turawa.
To yawanci za ka ga misali a ƙasashen Afirka ana sa na'urar sanyaya ɗaki a gidaje haka kamar AC da su fanka da sauransu. A nan Faransa babu irin waɗannan ne da ya kasance har mutane na kokawa sosai kan irin wannan zafi?
Eh, gaskiya a nan Faransa babu a cikin gidaje saboda yawancin zafin baya ɗaukar lokaci. Kusan wata 2 ne tsananin zafin. Kasancewar haka za ga ba sa gina gidajensu da irin wannan. To amma a kwanakin nan da ake samun canjin yanayi, kusan sababbin gidaje da ake ginawa ana sa musu AC.
To waɗanne matakai gwamnati ta ɗauka?
Eh, yanzu matakan da gwamnati ciki ta ɗauka shine ana ta ba mutane shawara, sannan kuma akwai yanzu misali an rufe makarantu kusan 1,300 wanda ake ganin cewa suna kusa ko kuma suna cikin haɗari sosai ko kuma area da suke cikin haɗari. Sannan mu kanmu a gurin aikinmu kusan minti 30 da ya wuce an kira mu an ce za mu iya tafiya, kuma sauran kwanaki mutane za su iya aiki a gida. Sannan ana ta bawa mutane shawara da wayar da kai akan mutane su dinga shan ruwa sosai, sannan a dinga rufe gida, wato a saki labule da rana, da daddare kuma a buɗe. Sannan kuma yanzu gwamnati ta ce a daina fita daga tsakanin 11 zuwa ƙarfe 9. Sannan kuma a rage lokutan, gwamnati ta ce a rage lokutan aiki yanzu har sai wannan heat wave ɗin ya wuce. Sannan kuma a dinga duba Wato tsofaffi da marasa lafiya da kuma maƙota waɗanda suke su kaɗai ko suke cikin kaɗaita.
A nan Faransa yanzu an samu wani rahoto na rasa rayuka tun bayan da wannan zafi ya kwararo?
A gaskiya a France dai nan ba a samu rahoto ba a yanzu. Amma dai an samu rahoto a London, Ingila da kuma Spain cewa mutum 600 da kusan 80 sun mutu.
Mubarak Muhammad kenan, wani ɗan Najeriya mazaunin birnin Paris a ƙasar Faransa. Yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomin sojan ƙasar ke ƙoƙarin maido da haɗin gwiwa da ƙungiyar tarayyar Turai bayan shafe watanni na zaman doya da manja. Dangantaka tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙungiyar tarayyar Turai ta yi tsami tun shekarar da ta gabata ta dalilin wani saɓani kan kuɗin agajin gaggawa ga mutanen da suka gamu da iftila'in ambaliyar ruwa. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Firaministan ƙasar ta Nijar ne ministan tattalin arziki da kuɗi Ali Muhammad Lamine Zeine ya tattauna da Mr. Olai Ovienuma, mai kula da harkokin tarayyar Turai a Nijar, lamarin da ke bayyana alamar yiwuwar dawowar dangantaka tsakanin Yamai da Brussels bayan ta tsaya tun bayan rikicin diflomasiya a watan Nuwamba 2024, bayan da gwamnatin Nijar ta zargi AU da bayar da kwangilolin agaji ga ƙungiyoyin agaji ba tare da shigar da gwamnati ba. A yayin wannan ganawa, wakilin tarayyar Turai Mr. Olai ya bayyana burinsa na juya wannan babi don ci gaba da kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin tarayyar Turai da Nijar. A nasa ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jaddada aniyar gwamnatin Nijar na cika alƙawuran da ta ɗauka na ƙasa da ƙasa da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin da suka fi ba fifiko kamar tsaro, raya karkara da daidaita al'umma. Tuni dai Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana aniyar tana yin aiki tare da Nijar kan abubuwan da gwamnatin ta ayyana a matsayin masu fifiko. Dole ne a yi aiki tare a gano wurare daban-daban na aiki da damammaki daban-daban daga kowane ɓangare, ko na Turawa ko na hukumomin Nijar, in ji wakilin Tarayyar Turai kan Sahel, Cravinho, a ziyarar da ya kai Yamai a watan Fabrairun da ya gabata. Tattaunawar ta kuma mayar da hankali kan abubuwan da za a samu don samar da kuɗaɗe da tallafin fasaha don ayyuka masu muhimmanci, musamman ma a cikin tsarin juriya don kariya na gida cewa da PRSP da ayyukan raya karkara. Firaminista ya bayyana sauye-sauyen tattalin arziki da ake ci gaba da yi, yana mai kira ga Tarayyar Turai da ta goyi bayan ƙoƙarin sabunta ababen more rayuwa da inganta haɗa kai tsakanin matasa da mata. Bangarorin biyu sun amince su ci gaba da tuntuɓar juna akai-akai da kuma tsara jerin tarurrukan fasaha nan gaba kaɗan don ayyana shirin aiki na haɗin gwiwa. Tuni dai ƙungiyar Tarayyar Turai ta bakin muƙaddashinta ta sanar da naɗin jakada a nan gaba tare da kafa kwamitin haɗin gwiwa da zai sa ido kan ayyukan haɗin gwiwa. Nijar kince dai ta nemi a maye gurbin jakadan na AU kan batun bada agaji bayan da ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta ware wasu kuɗaɗe domin tallafawa mutanen da suka gamu da matsalar ambaliyar ruwan sama. Kuɗin da gwamnatin Nijar kin ta buƙaci a bata, amma jakadan ya hau kujerar naki ya bada kwangilolin ga ƙungiyoyin agaji.
An gaida Cima'ila Yusufu. To, a wani mataki na shirin tunkarar zaɓen shugaban ƙasar Kamaru na watan Oktoba, kakakin jam'iyyar UNDP Bello Buba Mai Gari ya yi murabus daga gwamnatin shugaba Paul Biya, wadda ya daɗe yana ƙawance da ita tun shekara ta 1997. Bello Buba Mai Gari ya ɗauki matakin ne bayan a ƙarshen makon jiya ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa. Sakamakon haka ne shi da minista Abubakar Jallo, waɗanda suke wakiltar jam'iyyunsu a gwamnatin, suka miƙa wa Prime Minister takardar ficewarsu daga gwamnati. Bisa ga dukkan alamu, wannan murabus da ministocin suka yi ya fara dagula lissafin jam'iyyar RDPC mai mulki. Kan haka ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Tsaffin abokanan jerawan Paul Biya 'yan asalin arewacin ƙasa na ta juya mishi baya a lokacin da sabon zaɓen shugaban ƙasa yake karatowa. Waɗannan abokanan da suka haɗa da Bello Buba Mai Gari da Issa Tchiroma Bakary sun yi wani abin da za a iya kwatanta shi da haɗin bakin tsumma da suka yi wa gwamnatin da take ci, inda su ma a daɗe gaɓɓai ne a cikinta. Babban dalilin su game da yin haka shine su ma za su tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyun da a jiya suke jagoranta a matsayin na ƙawance, sai kuma a yau za su zama na hamayya bisa ga rashin cika alƙawuran da suke zargin gwamnati ba ta yi musu ba.
President Audu Awaisu a Garwa, RDPC ba abin da ta yi mana a Garwa. Ta juya mana baya ba yau ba, mu kuma mun juya mata baya. Yanzu ka RDPC ma ta mutu a Garwa. Saboda haka ina jan hankalin dukka militan ɗin UNDP mu goyi bayan President Bello Buba Mai Gari, Allah ya bashi ya zama shugaban ƙasan Kamaru.
Sai dai kuma wani abin tambaya.